تبعهم بإحسان إلى لا ينفع مال ولا بنون إلا أن أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وعليه ونيب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a karo na uku a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 15 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Muhammad na yan kaina da ke nan daura da tsohon police station a cikin garin Magami ta jihar Zamfara, domin ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan. Kamar da aka sani, muna amfani da littafin Kifayatu Du'afa Sudan, tafsirin al'allama Shakta. Ta hana in ba kuɗin shayarwa yanzu wata 7 kenan. Yanzu sai ina so in sauke haƙƙin da Allah ya aza mani, to amma nawa zan ba ta? Ya jefar da haƙƙin ita wannan matar ko kuma na ɗiyar tata. A bisa ƙa'idar shari'a, wani haƙƙi da yake na ita matar ta ce ɗiyar ta kenan, uwarta ba ta iya kada da wannan haƙƙi. Shine a farko da kamata mu sani. Sai fa idan ita uwar, sai idan ita ɗiyar ta ce ta tabbatar da hukuncin da uwar ta yanki. In cewa ta ba su, ta ce ni ma na da uwata ta ce ba su, mun bari mun ba shi baya ko mun yahe shi kenan. Sannan kuma yana da kyau a fahimci cewa shin yafewa ce an ka yi cikin ɓacin rai aka yafe, kaga wani wata magana ce, ko cikin daɗin rai. To amma da shi kan tun da ya ce yana son ya biya haƙƙin da Allah ya ɗora masa, wannan da ya nuna cewa ba wata yahewa ba ce wadda an ka ba wani haƙƙi baya, tun da shi ma yanzu ya ce yana son ya sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora masa. Domin amma Allah ta'ala ne ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kuma lalle wajibi ne ga wanda aka haifa ma ban haifa, wato a ciyar da su matan nan, a shayar da su, a yi masu sutura gwargwadon shi ƙarfin wato ainihin wannan. Ba daidai ne ake yanka ma dukkan mutane ba, wato yadda yake ga mawadaci ba haka yake ga matalauci ba, yadda matsayin matsakaicin tattalin arziki ba haka yake ba ga tattalin arziki na ƙasa, kowa gwargwadon irin yanka wasu. Amma dai shi bayarwar wannan wajibi ne wanda babu wanda za su sauke wannan wajibin. To kaga kenan tunda shi ma ce yana son ya sauke wannan haƙƙi da Allah ya aza mashi kenan, shi ma sai nan duk da kiyama magana yana son ya mai da ita, ko da ma dai yana son ne mai da ita, ya ka sai ya fara wata shehida ta ihsani, ko dai haƙƙi ne yake son ya sauke. To ko da na yanayi ne, abin da za mu iya cewa shi wannan yanda ake yanka abun da za a bayar, to yana da alaƙa da gwargwadon yanayin mutane da kuma talaucinsu. Yanzu kai ka sani, ciyar da ita za a ce a yi, ko da ko a ciyar da ita ta shayar ne, don ma shi ne ciyarwa ga irinta. To ka don Allah ₦100 tana da mutum, ₦100 tana ciyar da mutum ya ce ƙoshi. To kaga kana buƙatar ka ciyar da ita so uku. To ka ko da dai alƙalla aka ce ₦100 da safe, ₦100 da mace, kuɗi sun zama nawa? Sun zama 300. Kaga 300 nan shine mafi ƙarancin abin za ka ci ka ba mutum ba da yana isa shi ba. To ka ko da wannan 300 ne a wata za a samu ₦9,000 kwana. To kuma gashi ya ce wata 7 ne, to 9,000 so bakwai, kaga za a samu ₦63,000. Na 63,000 ba magana kuɗin sabulu ba, magana sabulun wanka ba, magana man shafi ba, wani duk suna ciki ya kamata a sanya da kuma sutura. Tun da ce rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ko da abincin ciki da yanka tsaya aka ce ₦100, kuma ₦100 ga da duk kun ce ba isa. To ko da ba ita an ka ta ita, wato ainihin wata 7 zai ba ta naira 63,000. Kai ko cewa an kai ma ba ta 250 madadin ɗari kuɗin, za ka samu a wata zai ba ta wato ainihin naira abin nan 750, 750 da 500 ne, 500 ne, ko da 250 kame da kuɗin a yini ma, bare ma dai ba zai cin abinci guda ba ma 250 ga wani abinci. Ko shi za a bayar wata 7 nan zai ba ta naira 52,000. Kai ko ce an ba ta 200, wanda kai yanzu za ka kasa abinci 200 ya saka. Kowa san wanda in ka je plate na ke maka fili a hotel kuma wurin abinci da sauransu. To ko da dai cewa an kai bata 200 a yini so 30, kaga 6,000 kenan a wata. 6,000 a wata, to idan dubu ne ko a haka sai ya bata naira 42,000. Bayan maganar kuɗin sutura ba, wani alal akalla cikin wata 6 ana buƙata a bata turmi mai kyawu a ƙa'ida, da cikin a bata kwalban man shahi a wata da sauransu. To kaga tunda yana magana ne na cewa shi yana son ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora masa, kuma haƙƙinta ya sake ta da goyo yau wata 7, to alal aƙalla dai ka za ka bata naira 63,000, kamar ɗan sabulun wanka da na wanki da ɗan turmin zai ne guda sai ka bata, kuma sai ka ce da Allah dai a yahi ma juna, a za ce ma juna, tunda haƙƙin da bai taɓa ba naira 100 ta samu abinci naira 63,000. Tun da ce mana ce kaga mu tambaya a aiki wai aza mana wai nawa ya kamata ya bata. To kaga mu na ma shi ne mafi kanci da sauransu. Amma maganan mai da ita kuma da ya ce yanzu mai da ɗaya zai yi ko sai ya bata wannan haƙi, wannan haƙi bai da alaƙa da ko an mai da ita ko ba mai da ita, haƙƙin ta ne da sauransu. To sannan gan mai da ita kuma a ita ita sai an tauna da ita. Akwai matar da idan tana shayarwa ba ta al'ada sai ta gama shayarwa. To kaga idan tana kinsu wadda tun da ya ce da goyo sake ta ba ta ba al'ada ba, shi kenan har yanzu tana cikin dasa, a kowane lokaci yana mai da ta. Idan kuma tana cikin matan da suke ko da suna shayarwa suna al'ada, ai ga idan ta tsarki uku babu ta mai da ita, sai dai kuma cikin manema, sai dai kuma cikin manema. Don haka ga yanzu kuma sai an tattauna da ita, fatawa kaɗai ba ta yanke wannan matsala ce, sai an tattauna da ita insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan dai shine abin da za mu ce. Don haka idan zai bata wannan haƙƙi sai ya bata naira 63,000, ya gama mata da turmin zane da ɗan sabulun wanka da na wanki da ɗan man shafi, sannan kuma wato wani sai ɗore duk wata ko da bai da ita ba, aƙalla ya bata 9,000, domin shi ne ake cewa an ba mutum naira 100 ga abinci so guda da sauransu. Idan kuma abinci ne zai bata wanda ya gamsar da ita, a kiyas waɗannan kuɗin ya bata abinci madadin haka nan, ko kuma wannan Allahu alam dai duk da su sun kasance za su iya su. Sai kuma alƙalin da ke ta yi wanda shi ma dai hanyar za a ƙara bin mu bashi saboda muhimmancin shi, saboda likita ne musulmi Dr. Lawal Musa Tahir, ƙwararren likita na asibitin Abuja, wanda wato ya faɗi wato ainihin amfanin azumi guda 8 ga lahiyar ɗan adam, wato rage sukari na jikin ɗan adam, rage yawan kitse wanda ke kawo hawan jini, rage yawan taiɓa wadda matsala ce, inganta lafiyar zuciya wadda kitse da abin da suke hana ta harbawa da kyau hamuta ya samu hawan jini, inganta garkuwar jiki wato da shi azumi, tsaftace jiki da da san jiki, inganta lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma hana kasala. Wanda in Allah so wannan abubuwan za mu faɗe su wato tiriyanci kamar da shi wato likitan ya ambace su, amma dai yanzu kai tsaye za mu wato ainihin a tafi zuwa wato ainihin a tafsirin insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka ce yau za mu tashi aya ta 100 da kace lokaci 113, shin muna kuskure. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na'am. Jiya an karanta wannan ayoyi, amma wato kasantuwar lokaci ya yi sai muka bar su, sai yau mu sake koma su. Allah madaukakin sarki ke cewa wa man zalamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Wato ainihin wa ya zalunci wannan, wato ainihin istifham ne na wato ma'ana babu wanda ya fi zalunci, babu azzalumi, ay la ahadun azlama, ba wanda fi zalunci mimman mana'a masajid Allah, kamar wanda ya hana masallatai na Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a masallatan nan. Wato babu azzalumi kamar wanda ya hana wato ainihin a shiga masallaci sallah a ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala, bis salati wa tasbihi, wato a ambaci sunan Allah ta hanyar sallah da tasbihi. Wasa fi kharabiha, yayi wato ainihin ɗawainiya, wato yayi ƙoƙarin sa, yayi gwagwarmaya wa fi kharabiha, a cikin rosa masallatan nan, rosawa bil hami ko dai rosa su ta haƙiƙa wata ko kuma rosawa ta ma'ana, wato ana hana masu bauta a wannan masallatai din. Babu wanda yake mafi zalunci kamar wato ainihin wanda ya aikata irin wannan aiki na hana a shiga masallaci a yi sallah ko kuma ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala, wato ainihin killace musulmi daga su shiga masallaci. Babu azzalumi kamar wannan. Wan ana Abdullahi Gwandu ke cewa ita wannan manin amun ta haɗe likulli man kharraba masjidan, ga duk wanda ya ƙoƙarin rusa masallaci, aw sa'a fi ta'dili makanin mu'addil lis-sala, ko kuma yayi ƙoƙarin ya yohintar da wurin da an ka tanada domin sallah. Wato ya shafi ko duk wanda yayi wannan. Wa in nazala fi Rum, da ke ita wannan ayar ta sauka ne ga Rumawa lokacin da wato lamma ghazau Baitul Maqdis, yayin da suka wato an yaƙi wato Baitul Maqdis, masallacin Qudus kenan, lokacin da yake hannun Kiristoci, Yahuda su ce suka rusa shi, wa kharrabuhu, suka wato rusa shi, wa qatalu ahlahu, suka kakkashe wato ainihin wanda suke wato ainihin mabuta wannan masallacin. Ko mushrikina, ko kuma wannan ayar ta suka ne ga mushrikai, lamma mushrikan Qurayshawa kenan, lamma na'udu sallallahu alaihi wasallam alwusul ila baitil harami, yayin da suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da masallaci mai alfarma amal Hudaybiyya, ta shekarar Hudaybiyya, shekara ta shida kenan bayan hijira, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi wannan fa ya ga yana zagaye daki na abinan Ka'aba da shi sahabbai, wato wanda ya gayyato mutane aka zo wajen mutum 400,000 domin a zo a yi wannan umra wadda Qurayshawa suka tada fitina suka hana manzon Allah shiga garin. Ga manzon Allah ga Ka'aba ya kawo ga shiga harami, amma suka hana shi. Shekarar shi shidda bai shiga garin, bai ga ɗakin ba. Ya zo tun daga Madina tafiya wato ainihin ta wajen kilomita 500 a cikin ƙungurmin daji, wato ainihin wannan sahara ɗin, ya tattako shi da sahabbai, ga su ga ɗaki, Ƙuraishawa sun hana su isa, wato ainihin su yi umra, su yi sallah a cikin wannan wuri. Allah ce duk wanda ya wannan babu azzalumi kamar shi, wato wani wanda ya hana bayan Allah su bauta ma Allah a cikin ɗakin Allah, babu azzalumi kamar shi. To ka koma ya zama su kuwa abin Rumawa ko Bukhta Nasar wanda ya rusa masallacin abin Kudus, ko su Shawa kai, ko har yanzu din duk wanda ya hana mutane wato an su shiga ɗakin Allah su bauta ma, babu zalimi kamar shi. Kamar da Yahuda suke yanzu kenan a Kudus ko wanda masallacin suna ƙoƙarin rusa shi, duk sun rarake ƙarƙashinsa, suna hana gyara, suna razana wato ainihin bayan Allah da tsaye da wani ɗakin. Amma dai alhamdulillahi Allah ya tanadar mu wannan ɗakin zarata wannan masallaci na Kudus. Da Kudus ba harami ba ne, haruma guda biyu ne kawai, daga haramin Makka sai haramin Madina, su ne wanda an ka haramta yaƙi a cikinsu. Amma masallaci wato na Kudus shi ba haramta yaƙi a cikinsa ba, dama muhallin ɗauki ba daɗi ne shi dama. Eh, dama wato da ƙarfi ake ƙwace shi, da ƙarfi ake kwato, kuma za a kwato shi ɗin. To duk abin da suke yi, Allah ta'ala yake cewa babu wanda wato ainihin yake azzalumi kamar wanda ya hana wato ainihin isa, ya hana a bauta ma Allah a cikin ɗaki, a cikin masallaci kenan, ya yi ƙoƙarin rusa shi. To shine aka ce wannan ayatu da ke ta sauka ne ga su Rumawa Qurayshawa yayin da suka hana manzon Allah sa ya yi umra shekarar biya a Ka'aba. Wa takhribuhu, ya ce kuma abin da ake kira takhribuhu, wato rosa masallaci, man'ul hudaji wal mu'tamirina wal musallina fi, wato shine hana masu hajji da hana masu umra da hana masallata a ciki, ko da kan wani na ba rusa ba, daidai ke da rusa shi. Allah ta'ala ke cewa to babu azzalumi kamar wato wani wanda ya wani aikin ula'ika. Kuma duk wanda ya wani aika aika ya hana wato musulmi su yi sallah a cikin masallaci ko ya hana su saduwa da shi, ma ka lahum an yadkhuluha illa khaifi, ba zai kasance gare su, wato ba zai taɓa samuwa gare su, mahalahum, bai zai halatta gare su wanda suka yi wani aikin ko kuma aika aika, an yadkhuluha, su shiga farfajiyar waɗannan masallatan, illa khaifi, face suna cike da tsoro. Wato wannan kun ga wani alƙawari na Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda suke wannan to ba za ka taɓa samun natsuwa ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ku duba ku ga yanzu shugaban ƙasar Isra'ila bai iya shiga inda masallacin Qudus yake, sai dai ya kewaye kewan shi, amma da sojojin shi da ƴan miyi shi da sauransu, in yi zuwa raza tsorace ke duk bai huɗu ya zo wurin. Ai kuna gani lokaci lokaci suka yi ta'addanci, su shiga da gudu, su fito da gudu, su yi kwakwara mutane, su yi mene, amma da gudu su hita, da gudu suke shiga da sauransu. Mutum ɗauke da mugunyar bindiga, da bindiga irin mai rusa gini ɗin da sauransu, da manyan manyan takalmi da hular kwano, ka gan shi farcat yana mai duci gudu, tsorace razane. Domin Allah ta'ala ce ba za ta duk wanda ya irin wannan, ma ka lahum, bai kamata ba ne gare su, ba za ta taɓa samu ba, an yadkhuluha illa khaifin, su shiga cikin waɗannan masallatan face suna cike da tsoro razani. Haka wato wani umarni Allah musulmi cewa ku razana su, wato wani sai haka ku razana su. Don haka nan tahibu turhibu na amma ihab da suka taba kawo suka ce ta'addanci, sai kuskure. Ta'addanci a musulunci ibada ne. In suna nihin wani ya kashe wani ko ya abu da bai kamata ba, to larabci ba irhabu ake kiransa ba. Irhab shine ka razana mutum, ka tsorata shi. Kuma da ma Allah ta'ala ce turhibuna bihi aduwallah, wa kurazana maƙiyan Allah. Saboda haka a taƙaice da abin da muke son mu ce a nan, kaga wannan in umarni ne, wancan musulmi sun riƙe wannan umarni, wato ba wani bai da ya isa ya ratsa wannan masallaci yanzu face a tsorace, da gudu suka shiga, da gudu wato suke fita a kowane lokaci. Su kuma waɗanda suke wato zaratan suke tsaron wannan masallacin, kusan ba ƙasar da ɗauke da da an hana masu wato an yankin na inda shi masallacin yake, an hana masu ma fasa ɗin kowace ƙasa, ba hasa na Isra'ila.
Sannan ba su ce ba su karɓar Isra'ila da ta mamaye wato ainihin wannan wurin. Saboda haka nan su wannan zaman jihadin tsaron wannan wuri shine abin suke yi. Kuma ko yanzu in ka tafi, ba mai shiga wurin sai musulmi. Ina ganin kuna tuna labarin da mana Aminu ba da ku shekarar da suka tafi, wanda waɗannan masu tsaron wurin, wato in sun ga sunanka na musulmi ne sun ka abin nan, shi kenan su ƙyale ka wuce. Amma in sun haka ba su gane ba, sai ka nuna kai musulmi ne ka hanci ga inda shi masallaci yake yanzu. Ba wannan inda Yahuda ka ba tsantsalansu ba, ba kuma da wannan cocin take ba, kaso wuri guda ne a nan inda masallacin na Kudus yake. Akwai wani daga cikin mutanen mu da shi sunan shi duk na sani. Don haka da sun kaji sunan ba su gane sunan ba, irin suna ne na Hausa, shi ya rubuce ga fasfot ɗin shi. Don haka sai sun kace sai ya karanta Fatiha. To da ya karanta Fatiha sai suka gane cewa musulmi ne, sun ka ƙyale shi ya wuce. Saboda haka kaga to balle Yahudawa ba su ratsa wato ainihin wannan abin nasu sauransu. Saboda haka nan ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, ba zai halatta gare su ba su shiga cikin wannan masallatai wanda suke ƙoƙarin kangewa suna masu tsoro. Fadwan an yajtari'u ala takhribiha, balle ma su ƙarfin halin iya rusawa, wato kar ma ku ba su shiga hankali kwance, balle su samu natsuwa da kwanci hankali da su rusa. Ku razana duk wanda ya yi wannan aiki na ƙoƙarin hana masallata shiga su yi sallah a cikin masallacin Allah tabaraka ta'ala. Aw ma kana lahum zalika, ko kuma idan ya zama umarni ba ne, sai ya zama wato wannan ba zai taɓa samuwa gare su ba, wato su shiga wurin a cikin natsuwa ba zai taɓa samuwa gare su ba fi ilmin lahi ta'ala, a cikin sana madaukakin sarki. Kaga na Shehu Gwandu ya kawo mana fassara guda biyu. Fassara ta farko shine cewa ku musulmi, duk wanda ya ƙoƙarin hana shiga ɗakin Allah bauta ma Allah, ku razana shi, ku tsoratar shi, kada ma ya zo wurin cikin kwanciyar hankali. Amma wani umarni ne Allah ta'ala ba da shi ga musulmi. Shehu Abdullahi Gwandu ce ko fassara ta biyu, wato haka ba za ta taɓa samuwa gare su ba a cikin sanin Allah tabaraka ta'ala. Wato duk wanda ya ta'addancin kan musulmi daga su shiga ɗakin Allah su sallah, to ba zai taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali ba daga Allah tabaraka ta'ala. Allah zai razana shi, Allah zai tsorata shi. Fa yakunu wa'ada lil mu'minin, wannan kuma sai zan wani alƙawari ne Allah ta'ala ya mu'minai bin nasri, cewa zai ba su nasara ga duk wanda ya wannan ta'adda, Allah zai ba su nasara akan shi. Wastkhlasil masajid minhum, kuma Allah ta'ala zai tsarkake, zai yanta da masallatan musu daga dukkan yan ta'adda. Wato tun daga masallacin Qudus da yake yanzu ba hannunmu yake ba, yana hannun 'yan ta'adda suke iko da shi, amma akwai da suke wakiltar wajen kare masallacin. Kuma masallacin na musulmin duk duniya ne, matsalar ta shafe kowane musulmi, kuma duk wanda bai haka nan ba raunin imanin sa ne da kuma jahilta shi game da addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Karka da wani zo ko ta rigima tsakanin Larabawa da Yahudawa ko tsakanin Falastinawa da Isra'iliyana da sauransu. Matsala rigima ce tsakanin musulmi da kafirai, shine maganar gaskiya. Kuma wajibin kowane musulmi ne ba da irin gurin wanda ya cancanta ya ba da. Allah ya alƙawarin zai yanto masallatanmu gaba ɗaya daga wato ainihin 'yan ta'adda, tun daga masallacin Kudus har masallatai daban-daban a faɗin duniya wanda wato ainihin 'yan ta'adda suka mamaye. Kan jaza wa'adahu, Allah tabaraka ta'ala gaggauta wani alƙawari ta hanyar kwato masallacin Makka a shekara ta 8, aka yanto shi dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya shiga yana qul ja al haqqu zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Yan saura na Qudus da sauran masallatan mu. Wa ala anna al murada nahyahum ad-dukhula fil masjid. To kuma ga fasara ta uku in Shehu Abdullahi Gwandu. Fassara ta uku kuma da aka ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, an dai san masu hana a shiga a sallah ɗakin Allah a mace Allah kafirai ne kenan. Sai ce to nan a wata fassara kuma ana nufin hana kafirai shiga masallaci, to ba kafirai su shiga masallaci kenan. Ita ce fassara ta uku kenan. Wa ala anar murada nahyahum ad-dukhul fil masjid, wato hana shiga masallaci da haba malikun akan wannan Imam Maliki wato ya tafi.
Cewa ba halatta kafiri ya shiga masallaci. Akwai wanda suke ganin halaccin haka nan. Famana a zalika fil masjidil haram ya ghairu. Imam Malik ya hana wato cewa mushriki bai zai shiga masallaci mai alharama ba na Makka ko na Madina, kuma ba zai shiga kowane masallaci ba. Amma akwai malaman da suke ganin halaccin kafiri na shiga masallaci a wata maslaha. Na'am. Duk da suke irin wannan ta'adda na ƙoƙarin kange masallaci wato daga masu raya shi, lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci da wulakanci a nan duniya. Ta yake na wani Yahudawa yanzu Allah ya tabbatar mana a nan duniya ma sai sun kaskanta, sai sun wulaƙanta, sai an kwato masallaci ga hannunsu, kuma tafiya ta nisa insha Allah ta'ala. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci da kunyata a nan duniya, hawanu wulakanci, bil qatli, za a karkashe su, wal jizyati, za a za musu jizya, walahum fil akhirati azabun azim, suna da wata irin azaba mai girma a lahira. Sai Allah ta'ala faɗi ta matsayin na kira, wata irin azaba mai girma ita ce wutar da babu wanda san tanadin azabar wannan wuta idan ba Allah tabaraka ta'ala ba. Ko mala'ikan da ke tsaron wuta bai san bala'in wuta ba, ya dai ga wuta. Babu wanda ya san bala'in wuta idan ba Allah ba, sai ku wanda Allah ya ɗanɗana shiga cikin ta. Allah ya kare mu. Haka Allah ta'ala ke kiranta azaba mai girma. Allah ya kare mu daga wannan azaba mai girma. Walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne. Wa Yahudawa daga cikin soke-soken su da suke yi wacewa addinin musulunci ya mucin mashi nan gaba, sai su fa Allahumma an qiblatihim allati kanu alaiha, saboda da ana kallon arewa ana sallah, saboda can kudu sake daga Madina, ana ba umarni cewa a kalli kudu, a dawo a kalli Ka'aba kenan sauransu. Suka jawo, kun ga abun kame kame ne, magana guda ce. Na farko da ana bin alƙiblar su Yahudawa da su ma kudu suke fuskanta, suka ce to ai gashi ya kamata da a ida an ba dai muke ba, ana bi alƙiblar. Kaga ai bi alƙiblar ya kamata ya ƙarfafa su, ya sa su umulunta, amma sai sun ke suka aka ce ana bi alƙiblar, ana bi alƙiblar mu kuma ce ba dai muke ba, mu ba mu gane ga tuka wala ba. To wata 16 kuma ana biya alƙibla, sai Allah ce manzo Allah ya koma kalli Ka'aba. Da manzo Allah ya koma kalli Ka'aba, kudanci take ita ma daga abin nan. Sai suka ce wato wannan haɓu kame kame ne. Suka ce jama'a, magana gaskiya ba har canzawa, wanda an mu kawo shi in magana guda yake. Abin ya koma kawai wasa hankalin mutane, kuma ba addini ba. Mutane muke ba mu taɓa canji ba, muna nan wuri guda. Don haka wai abin manzo Allah wai haka suka faɗa. Sai Allah tabaraka ta'ala ce to ka gaya musu gabas je mana Allah ne.
Na'am.
Allah inda ya ga dama sai ya huskanta, ya huskantar da mutane, domin shine mahalicci, kuma shi aka bauta ma, kuma shi ke faɗin yanda za a bauta mashi da su, abin da za a bauta mashi. Saboda haka walillahi mashriq wal maghrib, mahudar rana ta Allah ce, mafaɗar rana ta Allah ce. Ai al ardu kulluha, wato dukkan ta Allah ce. Fa in ni'atum, idan an hane ku an tusallu fil masjidil harami, ku yi sallah a masallaci mai alfa. Ga wannan kuma Shehu Abdullahi Gwandu ya kar wato shekarar sun kawo Hudaybiya, annabi ya taso da wannan tawaga domin zo su zo masallacin Ka'aba su yi umra, aka hana su. To ko sun hana ku shiga Ka'aba ku yi sallah, ba su iya hana ku sallah. Domin na daga cikin abun da Allah ta'ala ya banci manzon Allah da shi, shi manzon Allah gaba ɗaya an sanya mashi ka ko ina masallaci ce. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a sallah sai a masallacin da aka sha. Yanzu kamar gami sai a ce masallacin Juma'a kila na kan wuri, in an ka shata shi, annabi lokaci ya zo ya ci. To kun ga wannan ce, to da sallar farilla da sallar nafila Allah ba ta sai an zo wannan wuri. Kayan manzo Allah haka ake, amma shi manzo Allah ƙasa ko ina masallaci ce, babu inda baya sallah. An da umarce ka zo masallaci ka ba da sallar farilla in kin kana lahiya kuma kana jin kiran sallah. Amma idan baka lahiya sai kai sallah gidanka, amma idan kuma sallar nafila ce sai ta gida kuma kai ta daji, kai ta koda da sauransu. Haka nan ku Yahudawa ko kuma ku mushrikai da ke ganin cewa wai kai kun takura addinin manzon Allah saboda ya taso daga Madina yana son ya zo ya umra ya sallah cikin Ka'aba, kun hana. In kuna ganin kun takura, babu abin da kuka yi.
Nan inda kun ka hana shi zo ya sallah a Ka'aba ɗin nan, to ba nan kaɗai ne masallaci ba, ƙasa ko ina masallaci ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masallaci ce kuma ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saka in kun hana shi nan ba ku yi komai ba, don ba za ku hana can ba, ba za ku hana bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kakin wannan raddi ne ga su kenan ko? Walillahi al-mashriq wal maghrib. Mahuda rana ta Allah ce, mafaɗa rana ta Allah ce. Ai al'ardu kulluha, fa in muni'tum, idan an hane ku, idan an hana ku an tusallu fil masjidil harami, ku yi sallah a masallaci mai alfarma, fa da ju'ilatakum al-ardu kulluha masjidan, an sanya muku kasa ko ina masallaci ce. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka hukanta, fa samma wajhullah, to alqibla Allah na can. Wa shi musulmi da huskanta, to Allah na can. Yanzu nan kaga ashe idan kai ɗimuwa baka san inda gabas take ba, tunda munan gabas ita alƙiblar mu, sai ka kwatanta, ko ba haka ba? Da yana kwatanta sai ka yi sallar ka kuma na alƙiblar ka kuma baka sakewa. Duk inda ka yi ko ga ko yamma ba ta gaba nisa ba, to in ya ɗimuwa ko da ya ta soka sallah kusan kwana 7 da ɗimuwan nan, sai da baya gane cewa sallah ga ashe kuna yana aika ta yamma, to ba ranko. Fasamma wajhullah, alqibla Allah na Allah ya karɓa mashi.
Allahu akbar.
Allah ya karɓa, fasamma wajhullah. Ko kuma sallah nafila, ita sallah nafila kuma duk da gama sai ka aikata in kana kan hawa kenan da alwallaka, kana akan luxurious, an yi Aba da kai ko Onitsha, to wanda an ka soke an kai ma ko an kai kudu, sai kai ta nafi ka ciki. Kayan ta gaji gaji ko farilla ana yi duk inda ta huskanta. Lokacin da ka fahimci cewa farillan nan idan aka ce sai an sauka ƙasa, idan aka ce sai an sauka ƙasa lokacin ta zai hita, kai sallah a cikin motar duk inda ta huskanta, kakka bari lokaci ya hita.
Allahu akbar.
Ko ka da tsarki ko baka da tsarki. Wala yajuzu ta'khiru salati adami tahara, bai halatta a jinkirta sallah don ba da tsarki. Sai kuma man lam yajid ma'an wala mutayammim, dai magana wanda bai ba ruwa ba wurin alwala ko ma muhalli. To kaga dai zantukan da aka yi, amma dai zance mafi ƙarfi shine mutum ya yi sallah duk wajen da ke kuma ba zai sake ba. Yanzu kamar ina alzai masu shiga jirgi, mutum ya shiga jirgi, wato an lokacin sallah yayi, kuma lokacin sallan nan irin la'asar ce, kila ma da shi da wato an Saudi, da shi da Jidda, kila sai gobe da asuba, kuma ga kila bai la'asar ba, ga magariba, ga isha'i za ta zo, duk sai bari su zama mashi ranko? A'a, yayi sallah nan bisa kuje shi, in yana da alwala kuma an bai da alwala da sauransu. To ai ka san cikin jirgi ana alwala, ko da ka je wannan toilet za ka ga toilet da kuma ma a ce ba a son ana alwala, saboda zubar ruwan in sun ka suna zuba a ƙasa, in sun ka taɓa wayoyin jirgi ba ƙwarar gaske. Don haka za a haɗa mutum sha ko da zo ga dai komi an ta da mutum, amma ban da alwala, ruwan da an nan musu da ɗan tsarkake ya mutum ya toilet ko ya wani abu, ga tishu ga komi mutum ya buge. In mutum ya kana sai ya zo kai wato ainihin ya zauna bisa kujerar shi, wato ya kabbara, ya yi kama kabbara ɗin shi kuma ya yi la'asar ɗin shi ƙasar, in magariba ce ya cika, in sha ce ta kasaru. Ko da za a sauka ka ga mutane ta rububin wato za su yi alwala su yi rankon salloli, kai ba bi ka sallah ba, saboda akwai malaman da ka cewa ba a yi sai an sauka. In ka ɗauki magana su kaga sai ka ko ba haka ba, amma ban ka ɗauke ta duka suna da hujjojinsu. Ka yi sallar ka daidai na inda take, kowane waje kuma jirgin ne yake, ka yi sallar ka kuma in ka sauka ba ranko. Kaga akwai wannan.
Ba sai an taimama ba.
To ina wurin taimako? Ba ga ƙasa aka taimaka ba, kai da ma wanda bai ga mi aka ce baka bi dawa. Kai da kai da kai da ba bisa sararin samaniya, kai da bisa iska ta kuma haina batun ta ƙasa, ai ka fara jin ka ƙasa ta kuma ka sannan ka bi ƙasa. Ai wanke mama. Saboda haka kaga wato ainihin a nan duk wannan yana shiga. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallan nafila bisa taguwa duk wanda ta yi. Ina annabi akan abu hawa sai sallar nafila. Kuma kai ka san ai ita sallan nan ima'i ne ake yi.
Ba su ji bayan ta agoshi a yi ruku'u sai a tsaye, ana tashi tsaye bisa bayan raƙumi, ba a yi sannan ake. Na haka nan kai ma in irin hata kama ka a zaune ne za ka yi sallar kana ima'i. Ina fila hake so duk da wajen da ka huskanta, idan ma ko farilla ce ya zama lokacin ta zai hita ma da baka yi ta ba, kana ka sallace ta duk wajen da mutanen ta huskanta. Saboda haka wato ainihin a fa'aina ma tuwallu, duk inda kuka huskanta ko kuma ka huskantar da ku, ko tuwallu wujuhakum, kuka huskantar huskan ku fi salati, a cikin sallah, da amrihi, bisa umurnin Allah, in dai bisa ga umurnin shari'a ne kuka yi, fa thamma wajhullah, wato huskar Allah na cana, wato qiblatuhu kenan, huskar alqibla Allah nan take, allati radiha, wadda wato an Allah da ita. Nazalat, wannan aya ta sauka fi naskhil qiblati, lokacin aka shafe huskanta alqibla ta Baitul Maqdis, ya zama Yahudawa da munafikai surutai. Allah ce ai gabas da yamma, dama da hagu, ko ina na Allah ne. Haka Allah shi a mai shari'a, shi ya ce a kalli can, yanzu kuma ya ce a dawo a kalli nan. Don haka shi nan aw fi salatin nafila. Shehu Abdullahi Gwandu ya ce ko kuma wannan aya ta sauka ne ga salar nafila. Salata ana husantar na alar rahilati, idan na mutuna kan abun hawa, haythu mata wajjahat, duk inda ta huskanta. Aw fi man tahayyara, ko kuma wannan wato wannan aya ta sauka ga wanda dimuwa fi safari, a cikin wato ainihin tafiya, ya yi ɗimuwa ga lokacin sallah ya yi, bai san alƙibla ba, fakhara. Ka san akwai zance a cikin Askari na ce an kawo zantukan malamai, kila wa ƙalu, an haka kawo, akwai wanda suka ce in mutum samu kai ne a irin wannan yanayi zai yi sallah huɗu, ya yi sallah nan, ya yi sallah nan, ya yi sallah nan, ya yi sallah nan, in bai gane gaba ba. Wasu malamai haka suka ce. Wasu malamai suka ce fa tara kawai ya zaɓi inda ya gani, ya kwatanta ta, ya ba da sallah da wajen da ya yi ta yi. Ai ko nan fito ta yi sauƙi ko? To muna nan. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama makhtara bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman. Muslim ma Muslim ya rawaita hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba sai ya wanda ya sauƙi, in dai ba saba Allah ba ne. Wannan shine sunnan manzon Allah, ba a taɓa bashi zaɓi ba face sai ya zaɓi abin da fi sauƙi, in dai ba sabon Allah ba ne. Dan sabon Allah ne kuma, to Allah shine mafi tsananin nisan da sabon Allah. Don haka dama wajen sabon Allah ake tsantseni, ake wara'u da sauransu, amma wajen ayyuka na ibada to kullum abu mafi sauƙi shi ya kamata mutum ya tafi. Idan kuma wajen rukhsa ce da azima, inda aka so mutum ya ƙoƙari yayi kaza amma ga sauƙi na yin kaza, to shi kuma na ana kira shi rukhsa da azima, ba aisar bai. Wato wani lokaci mutane cakun abun suke yi. In an ce rukhsa da azima, abun shi an ka fi son ka yi. Yanzu kamar misali cewa sallar isha'i idan shafaki ya ɓoyu bayan awa guda da mintuta kenan, in aka sallace ta sannan ya ta yi, rukhsa ce. Amma da mutum zai jinkirta ya can irin wajen ƙarfe 10:30 na dare, shi Allah fi so, to kaga nan rukhsa ce da azima. Na in zaka ba kanka, in zaka iya, in kana da abokai ka can shi yanka hisu fiye da ka ce bari in maza maza in yi ta tun yanzu. Ina ba ta an fahimta. Kaga rukhsa ce da azima ko ba ba, suna da yawa. Amma irin wannan na in mutum ɗimuwa a ce ko ya sallah kusurwa huɗu ko ya zaɓi guda ya sallah, to shi wannan shine wato tsanantawa da kuma mafi sauƙi. To sai ka ɗauki mafi sauƙin kawai, inda kake ganin ne alƙibla sai ka yi. Wato Allah da yana nuna mana cewa musulmi, wato kafiri ba inda zai tage shi ya hana shi wato wani addini ko kuma ya nasara a kan shi, domin duk inda ya ƙoƙarin ya hana ka wani abu sai Allah ya maka yalwa. Haka nan kai kuma, ma ja'ala lakum fi dini min haraj, Allah bai samu hukunci a wannan addini ba a ko ina. Wato ainin Allah sai ya baka sauƙi duk inda an ka samu wato matsala. Inna Allah wasi'un, Allah malilwaci ne, wato Allah yalwata kai. Allah ba mai kukuntawa ba ne, Allah ba mai tsanantawa ba ne subhanahu wataala. Inna Allah wasi'un, Allah maɗaukaki mai yalwacin falala ne, ya saufuhu kullu shay, falala Allah ta yalwaci komai da kowa, alimun, kuma Allah ya